Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Muna nan a cikin littafi mai suna Zumuncin Zamani, wadda Nazifa Sabona shi ta wallafa. Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci shine wanda ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda na bi ta da ido haɗe da yin tsaki a zuciyata na ce, mahaukaciya, me zan yi da saurayinki, ya ma za a yi ne na yi aure cikin zuri'an nan? Da ɗan takun isarsa ya iso ya miƙa min katin wayan, ni kuma na miƙa masa kuɗin. Mayar mata da kuɗin, ya faɗa yana kallon ƙwayar idona. Har na fara tafiya na ji ya ce, ina yarinyar nan da na bari a nan? Na girgiza kai na ce da shi, wallahi ban san inda ta yi ba. Ya shafa kumatunsa yana murmushi sannan ya ce, oke, je ki. Na sake tafiya sai kuma na ji ya sake cewa, Sauda. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Na sake juyowa dai, ƙarfe nawa za ku tafi? Na ce wallahi ban sani ba. Ya girgiza kai sannan ya juya ya fice. Ko da na shiga falon na hango baƙuwar Hisham kusa da Inna Falmata, gaba na ya faɗi. Sai dai na ƙarisa na miƙa mata katin da kuɗin. Tsaki ta yi ta ce da ni, to marar kunya, haka kike miƙawa iyayenki abu kai tsaye ƙiƙam. Sosai na zuba mata ido don kam na ji zafin furucin da ta yi min. Ko za ki da ke ni ne fitsararriya? Girgiza kai kawai na yi. Uban waye ma ya baki wannan katin na ga kin maido min da kuɗi na? Sai da na haɗiye wani yawo mai matuƙar ɗaci sannan na ce da ita, yayi Hisham ne. Gaba ɗaya gurin na ga sun zubo min ido. Inna Falmata ce ta ce, Hisham, Hisham fa kika ce, me ya haɗinki da shi? Cikin matuƙar haɗe rai na ce da ita, babu komai. Don na ga an fara yi min tambayar rainin hankali. Taɓe baki ta yi ta ce, ko da yake me ma zai yi da ke, ga ɗiyar arziki wacce te gadon arziki iyaye da kakanni, ubanta sanata ne, kuma shi da kansa Hisham ɗin ya ce yana son ta. Don haka idan ma da wani abu a ranki to ki cire, Hisham mijin 'yar manyan mutane ce. Ban ƙarasa jin sauran zancen ba, na saurin ɓacewa daga wurin ɓat. Ina ji 'yan matan wurin suna yi min dariya, zuciya ta kam a ƙufulle take sosai. Wannan wace irin rayuwa ce, don baka da shi ƙannanka ma sai su raina ka. Sai da na share ƙwallana sannan na koma wurin ummata, don ba na son in ga abin da zai ɓata mata rai sam. Ko da ta ganni kallo kawai ta bi ni da shi, da alama ta fahimci damuwa ƙarara tare da ni. Bata ce da ni komai ba, kasancewar tana tare da masu aikin abincin bikin gaba ɗaya sun saje, kai ka ce babu wata alaƙa tsakaninta da masu gidan. Ƙarfe 4 na yamma aka fita harabar gidan don gudanar da yinin biki. Umma ce ta lallaɓa ni ta saka ni wai dole ni ma sai na fita. Ko da na je wajen, rakaɓewa na yi a can wani gefe ina kallon masu rawa da yadda ake watsar da kuɗi tamkar ba a so. Kai ka ce buƙatun kuɗi sun ƙare a duniya. Rayuwa kenan. ‘Ya'yan Inna Sahura na gani sun taho gurina, da yake su ma ‘ya'yan yaku bayi ne, don Inna Sahura ba ta da wadatar arziki kuma mijinta ma ya rasu, dama can kuma ba mai wadatar ba ne. Ita take bin babanmu a ɗakinsu. Daga ita sai Inna Maryam, ita kam mijinta yana da rufin asiri, don haka da ita ake damawa a danginmu, don ko ba komai an san idan an yi mata za ta iya mayarwa. Babu laifi tana ɗan kula da mu ita ɗin, sai dai sam ba kamar yadda ya dace ka yi wa jininka ba. Da fara'arsu suka tare ni, su ma ɗin sun ɗan ci kwalliyarsu kamar ni ɗin. Zainab ce ta ce, la, Sauda, ashe kun zo. Ni ma ɗin cikin murmushi na ce da su, yaushe kuka zo ne?
Asma'u ce ta taɓe baki ta ce, "Yanzun nan shigowar mu kenan. Kin san ni ba kasafai na fiye son shiga taron dangin nan ba. Yanzu ma wallahi don Umma ce ta kafe akan cewa wai sai mun zo. Ina ummarki?" Na ɗan taɓe baki tare da cewa tana nan ciki wurin aikin abincin biki. Zainab ta tsine baki tare da cewa wallahi Umma tana son wahalar da kanta a gurin waɗannan matsiyatan mutanen da ba su san tana yi ba kwata-kwata. Yanzu fa da muka haɗu da Inna Falmata, baki ga wani irin kallon banza da ta watso mana ba. Muna gaishe ta amma tana amsawa ciki-ciki. Tana ganin wata ƙaramar yarinya 'yar gidan Baba Hamza. Yarinyar ko fa gaishe ta bata yi ba. Ta tare ta tana faman cewa, "Zara, Zara, yanzu kuka zo ne? Ina ummanki?" Dariya muka tuntsire da ita sosai baki ɗayanmu ganin yadda Zainab ta dage tana kwaikwayon maganar Inna Falmata. Na ce, "Ho Zainab, kina nan ashe da ɗan banzan halin nan naki." Asma'u ce ta ce, "In dai Zainab ce, ai sai abin da ya ƙaru." Daidai lokacin ne na hango motar Yaya Hisham na nufo inda muke, da yake dama a parking space muka zauna. Ɗan matsawa kaɗan muka yi yayi fakin motarsa. Cikin shan ƙamshi ya fito daga motar. Idanuwar mu suka yi ido huɗu, sai na ga ya sakar min wani irin murmushi. Su Zainab kuwa da sauri suka gaishe shi, ya amsa musu cikin matuƙar walwalar fuska. Sannan ya ce da su, "Ku me kuke yi ne a nan ba ku shiga cikin 'yan uwanku ba?" Asma'u ce ta ce, "Yanzu nan fa muka zo yayi Hisham." Ya girgiza kai kafin nan ya ce, "Ku dai kuka zo yanzu, amma ai ita Sauda ta daɗe da zuwa, ba kwa son shiga dangi ko? Ko ba ku da kuɗin liƙin ne?" Gaba ɗayanmu tsit muka yi. Hannu ya saka cikin aljihunsa ya zaro kuɗi sabbi gal 'yan 200 ya raba mana ba tare da ya san ko nawa ya bamu ba. Ya nuna mana hanya haɗe da cewa, "Maza ku tashi ku je ku shiga cikin 'yan uwanku kuma ku yi liƙi." Daga haka ya shige cikin gidan, da alama gurin samarin gidan ya shiga. Zainab ta kalmashe kuɗinta haɗe da cewa, "Su liƙi manya, ai wallahi da na yi musu liƙi gwara na kai wa uwata, mabuƙaciyar kuɗi ce." Asma'u ta ce, "Wallahi kam tana can tana ciwo, babu mai tallafi sai Allah. To gwanda ya yi Hisham da abban Sauda, duk da ba shi da shi amma yana taimaka masa." Zainab ce ta ce, "Ai wallahi ya yi Hisham ya yi a rayuwa. Ni Sauda, wai menene tsakaninku? Na ga yana wani jifanki da wani irin kallo." Da sauri na zaro idanuwa na ce, "Ke Zainab, rufa min asiri. Me kuwa tsakaninmu? Shi dai kawai mutum ne na gari wanda yake son ‘yan uwansa. Kuma na lura da shi sam babu wariya a cikin al'amarinsa, kowa nasa ne." Asma'u ne ta ce, "Haka ne kam." Daidai lokacin ne ya sake dawowa ya dube mu. "Ba ku tashi ba kenan?" Da sauri Zainab ta ce, "A'a yayi Hisham, yanzu nan mun je mun leƙa mun dawo mun zauna ne." Girgiza kai kawai yayi ya shige motarsa ya ba ta wuta yana ɗaga mana hannu. Sai dare sannan aka tafi kai amarya, kuma sai a lokacin ne muka tafi, ni da Umma da su Zainab muka samu a daidaita sahu guda ɗaya. Muna kallo kowa ya dinga shiga motarsa yana ba ta wuta a guje, babu mai tunanin ya ce mu zo mu shiga ya rage mana hanya. A ranar Litinin ne da sassafe na yi shirin makaranta, saboda a ranar nake shirin fara ɗaukar lakca a makarantar BUK, inda zan karanci medicine. Tun a daren Lahadi ya Hisham ya zo ya kawo min dogayen riguna kala-kala har guda 10 masu kyan gaske da mayafansu. Sai flat shoe guda shida su ma masu kyau da jakunkuna guda huɗu, don haka ne kwalliyata a cikin wata doguwar riga mai adon duwatsu baƙi da golden. Na yane kaina da mayafi baƙi, dama gashin kaina gammo na yi da shi. Ya zauna tamkar na saka ne a ciki. Zuciyata fara take tas, nake jin ta da tsananin farin cikin fara zuwa makaranta. Don kam karatuna masomi ne na cikar burina na san tallafawa iyayena. A tsaitsaye na sha koko da ƙosai na saurin miƙewa ina ce da Umma, "Bara na yi sauri na tafi kada na makara Umma." Umman cikin murmushi ta ce da ni, "O Sauda, duk zumuɗin makarantar ne haka?"
To, Allah ya bada sa'a. Ga ₦150 nan ki shiga taxi. Yayanku ya ce ita tafiyewa 'yan makaranta sauƙin shiga. Na saka hannu biyu na karɓa haɗe da cewa, na gode Umma, sai na dawo. To don Allah Sauda, ki kiyaye mutuncinki. Jami'a ba kamar sakandare ba ce, banda ɓata garin ƙawaye da za su saka ki a hanyar ɓata. Su ma muna yi musu addu'ar Ubangiji Allah ya shirye su. Na ce amin ummata, na saka kai na fita daga soran gidanmu. Daidai lokacin ne na hango motar Yaya Hisham tana fakin a ƙofar gidanmu. Tsawon mintuna ina jira ya fito na gaishe shi, amma bai fito ba. Hakan ya sa na saka kai kawai na fice. Ji na yi yana ta danna min hon. Na jiyo babu shiri. Ya sauke gilashin motarsa yana ƙare min kallo cikin ƙayataccen murmushi ya ce da ni, Saudat, kin yi kyau sosai. Shigo na sauke ki a makarantar. Da sauri na girgiza kai na ce, la yayi Hisham, ka bar shi kada na wahalar da kai. Ina fita titi zan samu mota, kar ka damu. Kallo na yayi ya haɗe rai ya ce da ni, Sauda, ba na son gardama, shigo kawai, abin da na fito yi kenan. Don tilas na buɗe motar gidan gaba na zauna, wani sanyin daɗi na buguna. Ga daddaɗan ƙamshi da ya zauna a cikin motar. Tunda muka fara tafiya bai ce da ni komai ba, illa muna sauraron wani tattausar waƙa har muka isa makarantar. Har na saka hannu zan buɗe motar ya kira ni cikin tattausar murya ya ce, Saudat. Cak na tsaya, ɗago ki kalle ni, na ɗago ina duban idonsa. Don Allah, ki taimake ni ki tsaya ki yi karatu, banda kula samari barkatai, kin ji ko? Yadda ya yi abin ya bani mamaki matuƙa, tamkar mai magana da budurwarsa. Baki ce da ni komai ba Saudat. Ɗaga masa kai kawai na yi. Ya ce da ni, alƙawari, ya faɗa yana sake tsare ni da ido. Rufe idanuwana na yi kawai saboda wani abu da na ji ya tsirga min cikin raina. Shi ɗin ma jingina kansa ya yi a kujera ya rufe idanuwa. Saudat, zuciyata da ruhina sun kasance a wani hali tun a lokacin da na fara sanya ƙwayar idona a kanki. Da fatan dai kin gane abin da nake nufi. Da sauri na ɗago ina kallonsa, hakan ya saka shi gimtse maganar babu shiri. Cikin dasasshiyar murya na ce da shi, Yayi Hisham, me kake so ka ce ne? Ya ɗaga gira yana kallo na kafin ya ce, so nake na ce ina son ki Saudat. Da sauri na buɗe motar na fice saboda wani irin kuka da na ji ya suɓule min. Wani bala'i ne Yayi Hisham yake son ya ɗauko wa gidanmu. Wannan wace irin magana ce? Na ja inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya fi ƙafa 100. Da ƙyar na iya samo kaina na shige gurin ɗakin karatu. Babu mutane sosai a ɗakin karatun, sai dai duk yawanci masu nutsuwa ne na gani. Ko da aka tashi da sauri na fita na sami mota na wuce gida don ba na son yayi Hisham ya ƙara riskata. A gida kuwa gani na wurjan-wurjan Umma ta yi, duk ta zata gajiya ce kawai, don haka ta ce, O, sannu, yau ɗaya kin ga yadda kika koma kuwa? Maza ki ɗauki abinci ki ci, kin ji? Cewa na yi to Umma, bari na yi sallah tukuna. Tunda na idar da sallah roƙon Allah nake yi akan kada Allah ya sa yayi Hisham ya sake tayar da maganar nan. Ubangiji, kada ka ƙaddara min aurensa. Allah, ka fi ni sanin masifar da ke cikin wannan dangin. Allah, ka sanya ya janye zancen nan. Abincin ma tura shi kawai nake yi da zarar na tuna kalmar da ya ce, ina son ki Saudat, sai na ji gabana ya faɗi. Umma kuwa cewa take yi, maza ki ci ki je ki kwanta kin ji? Duk da rashin barci ma, kin ga kin riga kin saba da wani shegen barcin safen naki. Ai kuwa ina gamawa na miƙe na je na kwanta lamo. Ba barcin nake yi ba, sai dai tsabar tunani da ya cushe min ƙwaƙwalwata. Sallamarsa na jiyo a tsakar gida, gabana ya sake yankewa ya faɗi. Ina jin yana tambayar Umma, Sauda kuwa ta dawo? Umma ta ce ta dawo, ga ta can a ɗaki kwance, ko ma ta yi barci ne, ‘yar nema ta gaji. Ya ce, Saudat kenan, wa ya gaya mata karatu sauƙi ne? Daga haka ya yi mata sallama ya fita.
Na hamdala a zuciyata da bai neme ni ba. Ni Saudat, na ga ta kaina, ina ni ina kai yayi Hisham. Daga ranar da ya min wannan maganar, yayi Hisham bai sake tunkara ta da zancen ba, duk da ko da yaushe muna haɗuwa, don kuwa shi yake kai ni ya ɗauko ni makaranta. Ko ya sa direban ofis ɗinsa ya ɗauko ni, saboda ya roƙi Abba kuma ya masa wannan alfarman don ya ji daɗi sosai. Tsawon sati 2 bai sake tada maganar ba. Yau ma da wuri na tashi saboda ƙarfe 7:30 zuwa 8 muke da lakca. Kamar ko da yaushe da addu'ar Umma na sallama daga gida. Ina fita na tarar da motarsa na buɗe gidan gaba na shiga. Fuskata a haɗe na ce, "Yayi Hisham, ina kwana?" Ajiyar zuciya ya saki kafin ya ce min, "Lafiya lau sweetheart." Yar na ji wani iri a jikina na ce, "Yayi Hisham, don Allah ka bar wannan maganan." Murmushi ya saki bayan ya juyo ya dube ni. "Me yasa zan bar wannan maganar? Ko dai ba kya sona ne Saudat?" Na ɗago kaina ina dubansa. "Yayi Hisham, ba wai maganar so ba ce, maganar maslaha ake yi. Kai kanka ka san tarihin baƙin jinin da muke da shi a wannan dangin. Duk a dalilin rashi ne. Ka sani ba yarda za su yi da wannan al'amarin ba idan ba so kake yi tsananin ƙiyayyar da ake nuna mana ta sake ninkuwa ba, don Allah ka yi haƙuri da wannan zancen." "Ba zan iya ba Saudat, yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa zan sake jajircewa har na ga na cimma burina na aurenki idan Allah ya yarje mun, saboda ina son in nuna wa dangina kuskurensu. A yau ma zan samu Abba akan maganar saboda tafiya zan yi sati mai zuwa idan Allah ya kai mu. Ina so in ga matsayar zancen." Hawaye ne sun bulo daga idanuwa na cikin tsananin ruɗewa na ce, "Don Allah ya yi Hisham ka taimake ni." Ƙura min ido ya yi kafin ya ce, "Saudat, ba kya so na ne?" Kallonsa sosai ya gigita ni, don haka na kasa kataɓus sai murza yatsun hannuna nake yi. Murmushi ya saki ya ce, "Saudat, kina so na, wani banzan dalili ne zai saka kiki ƙwari kanki da kanki." Daga haka ya tayar da mota bai sake magana ba, sai dai jifa-jifa yakan kalle ni ya saki dariya. Ko da daddare ina jin sallamarsa na shige ɗaki. Ina ji yana gaisar da Abba, sannan duk su yaya Sa'id suka gaishe shi, shi kuma ya yi ƙasa-ƙasa da muryarsa sosai sannan ya ce da Abba, "Abba, na zo ne yau akan wata magana." Gabana ya faɗi sosai, na yi saurin miƙewa zaune ina zare idanuwa. Me yaya Hisham yake nufi ne? Abba ya ce, "Ina jin ka Hisham, menene ya faru?" Tsit ya yi har sai da na ji Abban ya sake ce masa, "Kai nake sauraro fa Hisham, kai magana mana kake ta ɗan sosa ƙeya. Kada fa ka manta, kai da su Sa'id ɗaya na ɗauke ku a wurina. Faɗi ko ma menene, ina sauraron ka." A zuciyata dai ni cewa nake yi, ai dole ya ji kunya. Shi kansa ya san ba mai yiwuwa ba ce ma shi yasa yake jin nauyin faɗi. Sai kuma na ji ya ce, "Abba, dama a kan Saudat ne, don Allah Abba, aurenta nake so ka bani." Tsit na ji kowa ya yi shiru a wurin. Da alama dai Hisham ba zai yi sa'a ba, hakan ya sa farin ciki ya ratsa zuciyata. Abba ne ya yi gyaran murya sannan ya ce, "Hisham, ba zan hana ka auren Saudat ba, saboda ina alfahari da kai, kuma uba nagari zai so ‘yarsa ta samu miji nagari kamar ka. Matsala ɗaya nake tsoro, kuma ba kowace matsala ba ce sai matsalar danginmu masu fifita kuɗi fiye da zumunci. Don haka abin da zan ce maka, ka je ka gama da mahaifanka, idan har sun amince maka ka auri Saudat, to ni a shirye nake na aura maka ita." Hisham ya saki ajiyar zuciya sannan ya ce, "Shi kenan Abba, zan je na same su, amma ina so ka yi min izini na ci gaba da neman aurenta kafin mu ga abin da hali zai yi." Abba ne ya ƙara ce da shi, "Babu komai Hisham, ai Saudat ‘yar uwarka ce, kai ma mai iya ɗaura mata aure ne, fatanmu dai Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Hisham ya ce, "Shi kenan Abba, bari na je gida." Gaba ɗaya farin ciki ya ratsa ni saboda na san dai ba yadda za su yi ba su Baba Hamza da sauran 'yan uwa.
Yayanmu yana yi yana cewa ai kuwa a gidansu da ƙyar za a yarda da wannan haɗin da yake son a yi. Su da ba sa auren kowa sai ‘yar wane, yanzu ya je musu da maganar Saudat. Tab, ai da ƙyar Baba Hamza ko zai kula shi. Yaya Sa'id ya ce, "Kai dai Allah ya kyauta kawai, amma dai za a ɓallo wata ruwan bala'i ne a dangin nan." Abba ya ce, "Ni kam zan so a bashi auren don Hisham na tsantsan yaro ne. Abu ɗaya ne nake tsoro, sam Saudat ba za ta iya jure baƙin hali irin na danginmu ba, don kuwa ba ta da sanyin hali, zuciyarta tana da zafi ƙwarai." Umma dai cewa ta yi, Allah ya kyauta ya kuma kiyaye fitina. Ni dai na yi lamo kan katifata, can sai na ji yayi Sa'id ya ce, "Wallahi Abba ba ma za su yarda Hisham ya aure ta ba, saboda yadda yake tashen naira. Yanzu ba wanda ake zancensa a dangin nan da ya wuce Hisham, don kuwa ya tako arziki." Abba ya ce, "Wai ina Saudat ɗin ne ma?" Umma ta ce, "Wace Saudat? Ai ita tuni ma ta yi barci." Yayanmu ya ce, "Waye gaya mata karatun jami'a irin na sakandire ne? Musamman ita da take son karanta medicine, karatu ne fa mai tsanani sosai." Abba ya ce, "Allah sarki autata, Allah ya ba da sa'a." Wata safiyar Lahadi ne da asusuba muka ji Abba yana zabga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A hanzarce muka fito daga ɗaki gaba ɗayanmu ni da Umma. Umma ce take faɗin, "Lafiya abbansu?" Abba ya ce, "Ina fa lafiya, yanzu nan Hisham ya yo min waya ya sanar da ni rasuwar Hajiya Amarya." Umma ta saka salati sannan ta ce, "Allahu akubar, Ubangiji ya gafarta mata ya sa ta huta." Ni kuwa sam ban ji mutuwar a cikin raina ba, to ina ruwana, ta yi ta mutuwa mana, matar da ba ta so sam ta ga 'ya'yanta suna yin alkhairi, tsabin baƙin hali, ita duk ta koya wa 'ya'yanta rashin kyauta da rashin alkhairi. To don ta mutu har abin damuwa ne, ai gashi nan za a je kabari a tarar abin da aka shuka, kairan kaga kairan, sharran kuwa kaga sharran cikin kabari. Kwanciya na sake yi a kan gado, dama ina fashin sallah, har aka idar da sallar asubahi ina jin su. Maimaita zancen mutuwar kawai ake yi, kuma ban ji wanda ya yi wa Abba waya ya sanar da shi zancen mutuwar ba tun bayan da yayi Hisham ya kira shi. Duk dai ba don komai ba sai don ba shi da shi. Ina jin Umma tana ƙwala min kira, na yi saurin amsawa na kuma fitowa, bi na ta yi da kallo. "Yi ki ɗauko hijabin ki mana, za mu tafi gidan mutuwan nan ne. Su abbanki ma har sun yi gaba." Na zumbura baki tare da cewa, "Umma ban yi wanka ba fa." Bina ta yi da kallo ta yi tsaki ta ce, "Wanka? Wanka fa kika ce, sai kin yi wanka za ki je gidan mutuwa? Matsayin uwa fa take a wurin babanki." Na sake zumbura bakina na ce, "Umma dan Allah ki je, zan taho idan gari ya gama haske. Su ma da idan su ne ko Abba ne ya rasu babu mai zuwa gidan nan da asubahi." Umma ta haɗe rai sannan ta ce, "To uwata, gaya min abin da ya dace na aikata ko? Ke ma aikin zama su. Wallahi ko ki ɗauko hijabinki mu tafi ko ranki yayi matuƙar ɓaci." Ganin yanayin fuskar ummantawa ya sa babu shiri na fito na tafi ɗaki na zira hijabi na har da niƙab na saka muka tafi. Gidan mutuwar danƙam yake da jama'a, a ɗinke mutane suke a wurin, kai daga ganin wasu ba don Allah suka zo ba. Ana ta kuka, ni dai jan niƙabi na kawai na yi na rufe fuskata ina daga gefe cikin irin yaku bayi. Jigajigan kuwa suna cikin ƙaton falo. Abin da ya bani mamaki ganin kafin asubahi ne fa aka yi rasuwar nan, amma kafin ƙiftawar ido har gidan ya cika danƙam da jama'a. Tun kafin gari ya gama haske. Kowa ya shigo da kukansa yake shigowa, burinsa dai a ce ya zo. Hajiya Amarya ba ta da ‘ya mace, duka ‘ya'yanta maza ne su Baffa Umar. Ba a samu fita da gawarta ba sai wajen ƙarfe 10 saboda ana jiran manyan baƙi da za su zo daga gurare daban-daban, tamkar idan babu su Allah ba zai mata rahama ba. Bayan an kai ta kuwa nan gidan ya zama gidan fati, dan dai lemuka iri-iri aka dinga shigowa da su katan-katan da ruwan roba, abinci kuwa ba a magana, doya da ƙwai, dankali da ƙwai.
Sai dangin su farfesu kala-kala. Wainar masa, funkasau da Yesu sinasir. Tabbas wanda ya mutu shi ya mutu. A gidan mutuwar ma sai an bambance tsakanin talaka da mai kuɗi, domin kuwa gurin zaman masu kuɗi daban ne, tamkar yadda cimarsu take daban. Ya ilahi, me wannan zamani yake son ya zama da mutane sun makance, sun kurumce saboda kuɗi, kowa zancensa kuɗi, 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 babu abin da ya fi kuɗi daraja da ƙima a idon jama'a. To masu sauraron mu, domin jin yadda za ta kwaranye sai ku biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar littafin Nazifa Sabonashe, sai wanda ya aiko mana da littafin Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwan Barci. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya hidimar tace min shirin a faifai Muhammad Umar. Taku Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.